من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, barka da haɗuwa, barkanmu da haɗuwa a wannan mazauni mai albarka, wannan majalisi mai girma, majalisi mai daraja. Tunda dai idan an haɗa nan, kaga dai abin da muka zo muka tarar mu kanmu ana yi, magana ake akan zatin ma'aiki. Aka ɗauko kalamai na wannan khadimi, wannan ƙasaitaccen bawa wanda Allah ya masa baiwa, wanda Allah ya masa baiwa da soyayya ta annabi. Dama kayan aikin wajen maulidi kenan, a ɗauko alburda a karanta, a ɗauko hamziya. Shi maulidi wani buɗaɗɗen majalisi ne malam. Yanzu kaga Shehu radiyallahu anhu shi ne fa diwani, amma ranar maulidinsa sai a ɗauko alburda ita karantawa, ita biyawa. Idan ya zo wajejen inda ake cewa Muhammadin sayyidul kaunain wasaƙalai wal fariqain min urbin wa min ajin nabiyun al'amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'am, sai ita kuka, sai i shafe. Wani ya ce ya taɓa halittar maulidin nan, ya gaya mun, ya ce a gabansa Shehu sai da i wajen minti 30 yana kuka. In yayi zai ja kukan ba zai bari. To can kuma sai sake numfasawa ya ci gaba. Wannan baitocin guda 160 ɗin na abiyatu haƙad atar 60 na ma'ami'at, to sai ya karance su, yana yi ane masa amshi, ina yi ane masa amshi, saboda su duk abin da ya shafi annabi ba wasa ba ne a gurinsu. Wannan ɗabi'i na mahabba haka yake, duk abin da ya shafi san manzan Allah to su a gurinsu ba abin wasa ba ne, babban abu ne. Ka duba zantukan Busiri, ka duba zantukan Shehu Ibrahim akan annabi, kamar daga nan ne zuwa al'arshi nisan gurin nasu. Amma saboda girman abin a gurinsu, malam sai ka ga ya ɗauki wannan yana ta karantawa, ka ji kuma ine musu kirari ma, fa ma tara kalbusiru ƙaunar liƙa'ilin fa ka'abun wa hassanul madihi takallam, fa ka'abun wa hassanu wa najlu rawahatin wa Yusufu wal busiru khairu khadimi. Saboda ina so in nuna wa duniya lamarinsa da annabi ba na wasa ba ne. Fama tara kalbusiru ƙaunar liƙa'ilin. Sannan yana cewa kuma baki ɗaya waɗannan rijalu, waɗannan mazajen ba irinsu. Ya ce Busiri ba irinsu, Hassanu ibn Sabit, Abdullahi bin Rawaha. Ya ce kaga Shehu Yusufun Nabahani, ya ce wa'annan ba ababen wasa ba ne, masu matsayi ne.
Shehu sunan da igaya musu ma ya ce waɗannan khairu khadimi, duk mai hidima annabi ya ga waɗannan ya cire hula ya durƙusa a ƙasa. Yana calakar sabaku sabaqal mujalli, sun tserewa rijalu irin yadda ingarman doki yake tserewa 'yan uwansa an zuba su kuwa. Falaita khadiman, ina ma ni Ibrahimu haza sha'awar laɗimi, ina ma ni in zo na ƙarshen dokin a ƙarshe, saboda yadda wannan ita ce siffar masoya annabi. Kuma ba a ɓoye yake faɗa abin nan ba, so yake duk almajiransa su gani. Ba wai a ɓoye igaya wa wani ba, a rubutawa i aka karanta. In ka rubuta abu to ka ce a karanta har zuwa ranar alkiyama, tunda rubutu ba zai goge ba. Ki falaita khadima haza sha'awa laɗimi. Laɗimu shine doki na tara, idan an zo su kuwa shine na ƙarshe. Shehu ya ce ina ma a ce ni ne na ƙarshe a cikin manyan rijalun nan masu yabo. Ba ku shine na ƙarshe ba, shine na farko, shine shugabansu. Baiwa ce daga Allah mala, baiwa ce Allah shine ya yi masa wannan baiwar. Ka duba diwaninsa mala, diwaninsa, wannan diwanin da sayyidi ya karanta yanzu ba ƙaramin sha'ani ne a ciki ba. Malam, idan manyan rijalai suka karanta wannan diwanin, wa'inda suka san annabi, billahi allazi malam sai kaga sun fita daga hayyacinsu. Wannan diwanin da Shehu radiyallahu anhu ya ringa ɗaiban annabi a ciki, to alama ce da take nuna abin da yake faɗa akan annabin nan ba da wasa yake ba, da gaske ne. Yana cewa uhibbu kama damat hayati, kai nake so muddin rayuwata ta wanzu. Yana cewa kuma uhibbuka bal hatta uhibbul lazi ma'ak, ni in abu ma an ce a tare da kai yake, to wannan abun ma ƙaunarsa nake. Saboda dama shi diwani kamar yadda aka yi rubutu, akwai Farfesa Ibrahim Makari ya yi littafi Sha'iru Rasulillah kan diwani, ya ɗauki wani ɓangare a cikin diwanan nan, ya ɗau wani da ɓangare a ciki ya rubutu. To a ciki ya yi wata magana ya ce inda Shehu radiyallahu anhu ya bambanta da sauran mawaƙa, su galibi yabansu wato za ka ga kawai kan yabo suke tafiya. To shi kuma radiyallahu anhu saboda ƙarfin sha'aninsa da annabi, shi sai ya yi maka sharhin halinsa tukunna da soyayyarsa da annabi. Yanzu kaga misali al-Imam al-Busiri kai tsaye da ifara yabo sai ke cewa kaifa tarqaruqi ya kal anbiya ya sama amma dawala ta sama. Ina yabo manzo Allah yabo mai daɗi. Sai i gazali a alburda, amin tazakkur jiranin bizi salami mazajta dam'an jaramin muqulatin bidami. To Shehu radiyallahu anhu idan ka ɗauki tsarin diwaninsa malam za ka ga shi abu biyu yake yi ko uku. Farko zai fara ma bayanin ni a cikin sha'anin san annabi a daidai ina nake, zai fara ma wannan bayanin.
Harafin farko ba ca yake yi abal qalbu illa an yakuna mutayyama. Eh, ba ka yi faɗa ba? Kalbu fa, ka san kalbu zuciya, ta juya nan ta juya nan. Fa ma miyal insanu illa li nasihi. Dan adam ba a ce insanu ba dan sai dan shi mai mantuwa ne. Walal qalbu ba a ambaci zuciya da kalbu ba illa annahu ya taqallabu. Sai dai cewa yau ta juya nan gobe ta juya nan, yau ta juya nan gobe ta juya nan. To wannan ka'idar ta zuciya in ta juyo ta yi da'a, gobe ta dinga ma'asiya, ta dinga zantuka iri-iri. Shehu ya ce to ni mutane ku tsaya ku ji, ni tawa zuciyar ba wannan juyawar a cikinta, kullum annabi ne a ciki. Abal qalbu illa an yakuna mutayyama. A ka'idar can da kuka sani ta zuciya, yau ta juya ta kalli wannan, gobe ta juya ta kalli wannan. Shehu ya ce a fama khadirun lil abdi illa Muhammadu. Yace ba abin da ya taɓa ɗarsuwa a zuciyata sai annabi. Waye sai ya faɗi wannan malam? Sai wanda Allah iya baiwa. Sai baiwa. Shi zuciyata ba ta taɓa waiwayen wani manzon Allah ba. Kaga a wannan abin da ya fara bayanin kansa ya fara yi da mawkifinsa a cikin mahabba. Ina gama wannan harafin sai ya ce bulitu bi hubbil mustafa al-khatam ahmada abul kauni wal akhlaqi far'an wa mahatida. Yace Allah ya jarraba ni, Allah ya jarrabe ni da ƙaunar bahashimin dangi Annabi Muhammad. Kaji ya yi wannan sharhi. Can sai yace da aniya min Salma wa Laila wa qallila tazakkura rabbatil gada'ir musjala. Ka rabu da ni da ambaton wata Salma da Laila, ka rabu da ni da zancen mata, ka rabu da ni da zancen duniya. Abinda za ka yi, ka ƙyale ni, ni wa'annan ba su da mahalli a nan zuciyarta. Dalili ce li zikirin lazi min zikirhi tiba qablahu ala adamin. Saboda ina cikin aiki ne ni akwai aikin da yake gabana, ban da daman lokacin zancen mata, ban da daman lokacin zancen kayan duniya. Kuma haka ne a rayuwarsa, wallahi ba shi da wannan lokacin. A rana ɗaya ya ce a ɗebi dukiyarsa da ino ta wannan shekara kaf ɗinta a ɗiba a bawa jikan manzan Allah ita da ita. Da igaya musu ahalinsa ya ce a je babban birnin Senegal Dakar, a je banki da ike ajiya a kwashe kuɗin nan kaf a baiwa sharifin nan. Sai fa miliyoyi yadda sun gigice. Ya na fi ƙaunar kakansa da wannan kuɗin fa. Ci ai ni kakansa nake so wai. Aka kwashe aka bashi. Waye zai iya wannan? To da haka in suna su kaga shi dama ya faɗa, ya faɗi gaskiya. Ya faɗi gaskiya. Akwai harafin da ya faɗa a cikin can cikin diwani. Ya faɗa ya ce uwa hidu rabbi summa ahwa muhammadan wa usni alal hadi wa fihi takhassusi. Yana cewa ina ɗayanta Allah, ina ɗayanta Allah. Shehu dama faizarsa ba abu biyu ba ne da kake jin ana cewa faiza, to abu biyu shine faiza, abu biyu ba na uku. Abu na farko zikiri. Yanzu nan sai da ya ce kaga mu zakirai ne. Wata rana wani Bawan Allah ya zo gurin Shehu Ali Harazimi. To da lokacin kasan al'adar shehi, in ya ina ɗaki sai a kashe fitilar ɗakin, sai a kunna ta waje. Ya ce zakiru ne? Sai ya ce a'a. Sai ya ce wal iyazu billahi, to tashi ka fita daga nan. Mu nan duk wanda ka gani a nan zakiru ne. Ba zakiru ba ne? Sai tashi ka fita. Sai gigi ce ya ce zakiru ne. Ya ce yauwa. Mu nan ya ce in ba zakirai ba ban ma buƙatar kowa ya zo nan. Mu masu ambatan Allah muke nema. To zikiri na ɗaya kenan. Zikiri sannan sai mahabba. Kaga biyun nan su ne faida. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba na uku. In ka ji wani abu na uku to ba a cikin faida yake ba. Zikiri da irin kayan da ike haɗe da zikiri na ɗaya kenan. Mahabba da kayanta da biranenta da kayan da ake sakawa an shiga wannan birnin, to shine faiza. Ambatan Allah. Lokacin da Shehu Ibrahim ya je Ghana, mutanen Ghana sun gigice, yana cewa kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi biha sakanu. Yace na bar Kano amma zuciyata tana Kano. Saboda me? Saboda duk masoyana suna Kano. Mutanen Ghana sun gigita da wannan magana. Suka ce wai me Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya gani ne a gurin mutanen Kano? Me mutanen Kano suka yi mara har ike cewa kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano? Sai a can sai an ce suka sai wasu suke ganin ai yan Kano hadiya suka ba wa Shehu mai yawa, hadiya suka ba wa Shehu mai yawa. An ce haka waɗansu suka faɗa. Sai suka ce to abin da za a yi, mu yi ƙoƙari mu haɗa hadiya da ta fita su, don watakila ko sa ji an ce kharajtu min Ghana wa qalbi bi Ghana. Suka tara dukiya mai yawa, aka samu inda Shehu zai sauka lokacin da zai je. Aka jibge wannan kuɗi a cikin akwatuna manya-manya, an cika su da kuɗi. Da Shehu ya shiga suka ce wannan gaba ɗaya hadiya ka ce, mutanen Ghana su suka baka. Sai ce jazakumullahu khairan. Shikenan. Ana sauraron zantuka za su fito akan mutanen Ghana, suka ji shiru. Da daddare wasu suka zo suka dinga zikiri, suka dinga zikiri, suka dinga, sai da suka kwana suna zikiri a ƙofar da Shehu yake. Da asuba sai ya ce a kirawo zakiran. Aka kira su, ya ce ina jami'an gudanar da wannan tarbar tasa? Suka zo, ya ce wa'annan mutanen kun san su? A ai su wane ne, su wane ne, su wane ne, zakirai ne waɗannan. Suna da aure? A ƙwarai, duk masu aure ne, duk da iyalansu. Ya ce to duk ku kwashi kuɗin nan ku ba su, na ba su su gaba ɗaya. Sai suka ce to billahi lazi ba hadiya yan Kano suka ba wa Shehu ba, ba hadiya ba ce, wani abu ne dai kurum kuma na Allah. Ya ce a rabar da kuɗin gaba ɗaya a ran nan. Ya ce zakiran nan a ɗebi kuɗin nan a raba musu daidai wa daida. Saboda me? Saboda su babu abin da yake gabansu sai Allah, sai Annabi Muhammad. Yasa manzan Allah ya yi masa gata, manzan Allah ya yi masa gata. Malam ba irin alherin da bai samu. Ka je birninsa na Kaulaha ka gani, ka je ka tarar ba wasa a nan, banda aikin manzan Allah ba abin da ake. Yasa Malam, daga ganin wannan kasan zaka ji yana faɗa yana cewa fali izzatun bil Mustafa duna ma gamzu. Allah ya mun baiwa da annabi, ina da buwaya tare da annabi, ina da buwaya saboda ƙaunata da annabi. Babu suka akan wannan. To duka wannan soyayya ce ga janabin shugabanmu. Kuma wallahi ba abin da Shehu Ibrahim yake so irin ya ga masoyansa kaf ɗinsu sun hau kan hanyar da yake bi. Ba wai wani abu yake so shi ya rabauta da wannan na saman ko kuma ku ta zama a ƙasa ba, haka yake nufi ba. So yake dukkan almajiransa da duk al'ummar annabi su ya kora su ga Allah. Wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahim. Yace ba abin da nake nufi da al'umma irin na kora su ga Allah. Shi yasa zaka ji wani gun yana cewa ma ru'uda aduwwin iz arahu asira. Malam, duk maki in yana wannan tsawon nan, Shehu ya ce taɓaɓɓen abu kawai nake gani, ba zai iya komai ba, ba zai iya komai ba. Fa hal yakhshiyan yuhun lada kabidin sama nubahan lima galul kilabi zarira. Ka taba ganin rana tana jin tsoron haushin kare makaho wanda yake daura a cikin gida? Ita ko gata a sararin sama tana tafiya, rana za ta ji tsoron wannan? Shehu Malam Tijjani ya ce fama lahu illa ta'abu wal husru hal tara li namusatin naf'an tadiru bi harradwa. Sai ai duk masu kin wannan bawan Allah, masu kin Shehu Ibrahim, ya ce billahi lazi ba su da komai sai wahala. Yau ma Tijjani ya ce ka taba ganin sauro ya daki goron dutse tana motsi? Eh, ba zai yiwu ba. To saboda haka ba shakka yan uwa akwai babban alkhairi a tare da mu. A zo a zauna kawai yadda ɗin nan na ji an ɗauko ana karanta a barkun ba da na hawal marabi'i yalma'u fa habni imra'an iz yalma'u albarku yadma'u. Malam, ka samu masu wannan suruce-surucen nan, a kama mutum a ce so muke kai mana harafi na ƙauna annabi, irin abin da i kama da abar kumbada na hawal marabi. An ba haka ba a yanka ka, billahi lazi sai dai a yanka shi, ko rabin baiti ba zai iya yi ba, zai iya ba. Nasiha ga al'umma, ku bi gaskiya. A yana su khallul hazla, ku daina wasa. Yanzu abin da ake yi wasa ne, wasa ne. Zantuka da ake faɗa sai idan sun dace da ma'anarsu da manufarsu. Ko? Kana jin Shehu radiyallahu anhu yana cewa saboda damiri na soyayya shi yake magana, damirin ƙarya ko ya faɗi abin ya daidai da abin, Allah ba ruwansa da shi. Huwal Mustafa man lam yasik bi urahu hawa fi jahimin izgawa bi hawahu. To a wani gurin zaka je na cewa fada an kama habuban siwahu wahahu. To yake da sai ga wasu mara kunya a marasa kunya na zamani ana cewa wai ka saki kowa ka kama annabi. Sai na Ali ya tona muku asiri. Ya ce kalimatu haƙƙin urida bihal baɗil. Wata kalma ce mai kyau lokacin da sai na Ali aka zo ana cewa la hukuma illa lillah, a mai da hukunci ga Allah, ba mai hukunci. Sai na Ali yana zaune lokacin yaƙin nan, sai na Ali ce kun ji ba suna faɗar kalma ta gaskiya, Amma ba komai a cikinta sai sharri sai bala'i. To haka ne, domin komai sai an ɗaure shi da turke na gaskiya. Wai a saki Shehu Ibrahim a kama annabi, a sake shi shine kowa ɗin nan da kaji ana faɗa. Ko ka taɓa ganin wani kowa a cikin kowan da ake nufi? Eh? Billahi la ilaha illa wa duk wanda ka ya ce a saki kowa, zuciyarsa Shehu Ibrahim take gaya mana. Wai sunan da suka bashi kenan.
Kowa.
Eh, a sake shi a kama annabi. Wannan ma'anar kuma ba za ta yi daidai ba. Dalili kuwa, Shehu Ibrahim masoyin manzan Allah ne. Dama abin da ike nufi ya kama hannun mutane ya kai su ga annabi. Ya yi wa annabi hidima da duk abin da ka sani nasa ne, ya yi wa annabi hidima da shi. Ya ce lahun ra'asu minni summa wajihi wa lihiyati wa zahari wa baɗani wal wala'u wa majara. Ya ce komai nawa na yi hidima da shi ga annabi Muhammad. Duk abin da ka sani nawa ne, na ba da shi hadiya hidima ga annabi. Ahalin gidana ya faɗi haka. Yana cewa ma fa kulli li khairil khalqi. Kulliya ta kaf na ba da ita ga annabi. To sai ga shi umancin zamani wani ne yake faɗar wai wanda i wannan, wanda ike da wannan matsayin, wai kai ta zagin sa ma kulli yomi. Anya ka je ƙofar annabi zaka ganta buɗe kuwa? Eh? Ka ganta buɗe? Billahi lazi ba za ka ganta buɗe ba, ba za ka shiga ba kuma. Saboda ka lalata sanin martaba. Shehu bai da komai sai annabi. Shine muradin sa duniya, a so shugaba. Abubuwan da ake karantawa na sirar annabi da ɗabi'o'in annabi malam, in ka karanta tarihinsu za ka ga sun ɗauki wannan abin sun yi riga da wando da shi. Yanzu ka ga asira an faɗa shugaba mai yawan shiru ne. To ka je ka tambayi labarin Shehu Ibrahim. A Kaulaha wani ya gaya min almajiransa, ya ce duk wanda ya taɓa gaya ma Shehu an zauna da shi ana ta labarin duniya, ya ce billahi lazi ƙarya yake. Ya ce sai ya wuni cir bai yi magana ba, cir wuni zai yi bai magana ba. Shehu Ali Harazimi ya taɓa gaya mana, ya ce akwai shekarar da ya zo nan, ya ce tun da izo Kano kawai ana zaune sai dai kaga hawaye ina zuba, nan gaban rigarsa ya jike sharkaf da hawaye. Magana aka yi ko ba a yi magana komai ba ma, ina cewa ba kaitu fa afnaitu dumu'a fa malbuka, sai na yi kuka har hawaye ya ƙare saboda soyayya. Ya ambaci annabi da dukkanin gabar da take cikin ruhinsa. Shi yasa billahi lazi kana ƙoƙarin da wani ɗan ƙaramin bakinka ka sa a daina ambatansa, wannan ka jawo kanka masifa. Ba ka da wani baki, ba ka da tunani, ba ka da dabarar da za ka iya soke ambatansa. Tun da ya ambaci annabi da abin da kai ma ko za ka mutu ba za ka iya ba, to billahi lazi ya Allah ya rataya shi a wuyan bayi, su ma za su yi ta aikinsa. Haka yake. Kai ma ka yabi annabin ka gani, ka tsaya a kan lamarin annabin. Soyayya, abinda manzan Allah ya nuna cewa a dinga zumunta, a dinga zumunta. Ka duba halin abinda shehu ya gamu da shi a tsakanin ‘yan uwansa. ‘Yan uwansa irin abinda suka yi gana masa, amma har mai rabawa ta raba su, babu abin da yake gudanar musu sai alkhairi, sai alkhairi. Ana tsaka da Tashin hankalin nan, ya ce ran Juma'a a zawiyar gidansu zai je yi zikirin Juma'a. Ana ganin a lokacin abin ba zai yiwu ba. Ya je, da aka ji zai je, duk almajiransa na ko'ina suka taru. Ya ce to yana so da je wajen zikirin Juma'a, sai zama duk manyan da suke gurin ba su fito ba, sai shi kadai ya zauna aka yi zikirin Juma'a. Ya ce da almajiransa lisisa, a je a kawo min turmin atamfa. A kawo turmin atamfa. Da aka kawo masa turmin atamfa, ya ce a buɗe shi. Aka buɗe, ya ce to a ninka shi gida biyu. Da aka ninka gida biyu, sai ya ce to a je a ɗinke masa nan gefen, a ɗinke nan gefen. Aka ɗinke, sai tashi kamar siffar buhu. Sai ce yana so almajiransa da dukkan waɗanda suke nan a zuba hadiya a ciki. Aka dinga zuba hadiya, aka dinga zuba hadiya. Shehu ya aika, aka je aka dinga kawo shaddodi da atamfofi da kuɗi, sai da aka cika wannan atamfar. Ya ce a yi kama-kama a haɗa a kai wa babban wansa Muhammad Khalifa, ce ya zo ya yi zikirin Juma'a, kuma wannan hadiyarsa ce zuwa gare shi. Dan dai shi abinda manzan Allah yake yi na a ɗinke zumunta a kanta yake, tunda yana cewa fa mazhabu ghairil hashimi, in ka gana bi hanya to annabi ne ibita. Ina cewa adi'u ka hazwi bin ali rasula, ina bin annabi kamar yadda takalmi yake bin kafan mutum. Shi ya faɗa haka. Ya rubuta wasiƙa, duk almajiransa ya ce ga wasiƙan nan ya karanta ta, yi amfani da abin da yake ciki. Ce almajirai na, ban muku izinin ku faɗi laifin kowa a duniya ba, sai ranar da kuka tabbatar cewa tsakaninku da Allah ba komai. To wace rana ce wannan? Wallahi babu ita, dan ba ka da yaƙini. To shi wace in dai ba wannan ranar, ce ban muku izinin ku zauna ku faɗi laifin kowa ba, ku shigalta da kanku. To kaga da'irar zikiri kenan. Zikiri, in dai zikiri ya tabbata zikiri, ba lokacin da za a zauna a dinga giban mutane. Haka ya faɗa, haka kuma aka siffanta shugabanmu cewa la ya zummu shay'an. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zargin komai ba. A gaba ma Sayyidina Ali ya ce bai taɓa aibata wani ɗan adam ba. Yanzu dai su Abu Jahil ba su ne manyan maƙiyansa a duniya ba. To ba a taɓa samun ranar da izauna ya ce a ɗauko labarinsu a dinga yi ba. Ba wannan lokacin. Saboda zikiri, ambatan Allah, kana zikurullah fi kulli ahyani. Haka aka zo a gaya wa Shehu, maƙiyin nan naka fa ya mutu yau ɗin nan. Shehu yana kashin gida a jikin kujera haka, sai aka gaya masa wannan mutumin da a Kaulaha ba a samu maƙiyin Shehu a duniya irinsa ba. Kullum aikinsa zagin Shehu Ibrahim yake. In mutum yana so iji jafa'i to gurinsa zaki. To aka zo aka ce da Shehu, bawan Allah nan fa ya mutu yau. Sai Shehu aka ga ya taso haka, da itaso yana ta tafakkuri, ina ta tafakkuri, ina ta tafakkuri. Can da igama tunani sai ya koma ya ce alhamdulillah. Sai wani daga ciki ya ce ai lalle ko za a ce alhamdulillah, wannan mugun maki ya mutu. Shehu ya ce wallahi tallahi ba ina cewa alhamdulillah saboda ya mutu ba ne. Na yi tunani ne na ga akwai wata rana da idan ga munanan kalamai a kaina na ji ina jin haushinsa ko ban yafe masa ba, na duba na ga babu wannan ranar, ni ban taɓa ma tunawa da shi ba. To shine ka ji na ce alhamdulillah. Sai kuma ina roƙon Allah ya gafarta masa. Ba shi kenan ba. Saboda haka wayannan rijalun fa ba fa wasa ba ne.
Yanzu babbar amana da take kanmu, mu zama cewa ‘yan uwa da mu da duka gaba ɗaya mu haɗu mu ƙara nazari, mu san wai wannan rijalun namu suwaye ne. Shehu Ibrahim waye shi? Me ya ban mana a baya? Rubutu da me ya rubuta? Ittijahinsa akan al'amura ya suke? Ya lamarinsa ike? Diwani dai gashi a gabanmu muna karantawa. Saboda haka babu shakka farin ciki ya tabbata a gare mu, mu ƙara riƙe wannan hanya tamu. Zikiri da mahabba ita ce faiza, ita ce faiza. An tambayi Shoman Tijjani, ku fa manyan malamai ne, ku manyan malamai ne, ya aka yi kuka in kuka ga Shehu Ibrahim kamar hankalinku ya fice daga jikinku? Haka ne. Wani isa aka ba mu kwanaki, wani babban mutum abokin Audu Bako, a lokacin Shehu Man Tijjani yana tsakiyar biya karatun tafsirin nan nasa, daga 'yan mota ba hanya da za ka wuce. Sai wannan mutumin sai ce da Audu Bako, ina so yau muna cikin watan azumi, ka zo mu je tafsiri gidan Shehu Man Tijjani. Sai ce ba komai, da daddare sai mu je. Dare yana yi za a fara tafsiri, suka fito. Da suka taho, da yake ba a shiga ce ta gwamna ko wani abu ba, a mota suka zo su biyu, hanyar da za su samu su shiga ma babu, saboda ɗan adam. Sai ta lokunan darma suka shiga, aka kewayo aka zo daidai inda taron yake aka shigo. To shikenan Audu Bako tun da izauna ike ta'ajibin Shehu Man Tijjani, wannan wani irin malami ne, wani irin ɗan adam ne ike kewaye da shi haka. Saboda haka bayan 'yan kwanaki sai ga Shehu radiyallahu anhu ya zo, Shehu Ibrahim. Saboda haka Audu Bako ya zo a lokacin gidan sarki ga Shehu radiyallahu anhu. Da aka zo sarkin Kano a lokacin, Sarki Abdullahi, sai ike yi wa Audu Bako bayani, wannan shine malam wani, wannan shine malam wani. Farko sai fara masa bayani, to wannan kuma bako namu da izo shine Shehu Ibrahim, babban mutum ne. Sai ce da sarki, ina neman afuwa, ba sai ka gaya min matsayin wannan ba, tunda na ga wannan malam Tijjani a ƙasa a kujera, a ƙasan kujera a kusa da shi, to yanzu bayanin duk da za ka yi min rufe min shi za ka sake yi, ka ƙyale ni da shi kurum. Tunda har ike da mukamin da Shehu Malam Tijjani ina ƙasa yanzu, shi kuma ina kujera, ni kuma na ga shi kansa Malam Tijjani na kasa gane kowaye. To ya kuma wannan ɗin da ya zo yanzu ike neman shi ƙafarsa ma yake a gefen ƙafarsa yake. To kaga ai akwai abin mamaki. To saboda haka Shehu radiyallahu anhu mutumin Allah ne, na Allah ne. Wannan an sallama masa haka, manya-manyan rijalai sun sallama mara, duk ahalul haƙi inda iratsa haka zaka ji suna yaba masa. Ahalul haƙi, mutanen ƙwarai, zaka ji suna yaba masa. Amma fa ba komai ne dalili ba, saboda tafawukin da yake da shi akan ƙaunar annabi. Yana cewa wa qad futtu murdana no kullal mashayi, billahi allazi a ƙaunata da annabi duk mai gemu da mara gemu na fi su a ƙauna annabi. Ko duk mutum mai gemu don gemunsa bai kai ni san manzan Allah ba, wanda ba shi da gemu don rashin gemunsa bai kai ni san manzan Allah ba.
Soyayya ce mala, ba irin abin da ba a yi ba. Saboda haka ba shakka gurin maulidi waje ne da ike tattaro waɗannan kayayyaki, ambatan manzan Allah, ambatan masoyansa, ambatan ahlul baiti, ambatan sahabbai, ambatan walidan manzan Allah, ambatan garin manzan Allah Madina. A zo a zauna a gun maulidi ai ta faɗar hasa'isu na Madinatul Munawwara, ala sakini ha afdalu salatu wa atammu taslim. To haka wajen maulidi yake, ba abin da ake buƙata a gun wajen maulidi ko raddi ba a yi. Zo ka ɗauko wani mutum ka ce za ka dinga masa raddi kana faɗar ya ce kaza, wannan bai san ko nan gurin ba na wannan ba ne. Waje ne da ake tafiya kurin cikin sha'anin shugaba. Allah ta'ala kai mana haka. Allah ka ba mu soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raba mu da dukkanin hayaniyar duniya. Allah ka ba mu tatacciyar ƙauna janabin manzan Allah. Allah kuma ka sa zuciyarmu ta ƙaunaci dukkanin ahbabu rasulillahi, duk waɗanda suke kamar yadda shugabanninmu suka nuna mana. Allah ka ba mu wannan alkhairin. Alamar cewa sanka da manzan Allah ya yi kuma yana aiki, to ya zama duk masoyin annabi kana son sa. Ka zama duk masoyin annabi kana son sa. Waɗanda suka taka rawa a cikin da'iratul mahabbati, ka dinga ƙaunar su ƙauna ta gaskiya, ba ta da'awa ba. To in kai haka duk komai ya samu. Saboda ita wannan duniyar da ake gani hucewa za a yi. Shehi kullum abin da yake gaya mana kenan, ba fa zama za a yi ba ku mutane, kowa ya yi abin da zai yi. Lokacin tafiya yana nan tafi, kowa in nasu ya zo tafiya zai. Kuma kana raye ba ka da wani tabbacin cewa yaushe ne za ka tafi, ba ka da wannan lokaci. Ina yawan maimaita wa mutane kalmar wani mai hikima, wani filosofa ya ce, yanzu aka ce da kai gobe da azahar za ka mutu, ya za ka ji? A tabbatar ma cewa gobe da azahar kan ƙarfe 3 an tafi da kai a mota ana zikirin nan la ilaha illallah a mota, za a saka ka a rami gobe da azahar. Wai ce wai ya za ka ji? Eh? To ai kaga duk bayanin da za ka yi ba zai gani ba ko? To sai kuma idawo sai ice da kai wa i gaya ma kuma ba wannan lokacin za ka mutu ba. Eh? Kana da tabbas ɗin kuma ba goben ba ne? Baka da wannan. To gidan da yake da wannan siffar, malam, to ka rabu da wannan bawo da abin da ake, abin da bai kai ma bawo ba. Mu kama lubbi. Shehu ya ce wala ya kuki shiruddini hazza muhibbina. Mu ba bawo ne aikinmu ba, mu lubbi ne shine aikinmu. Saboda haka mun gode Allah. Allah ya ba mu ƙaunar Annabi Muhammad. Allah ya ba mu son shugaba. Allah ka ba mu imani. Allah ka ba mu tsayawa kan tafarkin gaskiya. Allah ka sa mu shigalta da kawunanmu, mu manta da laifukan mutane. Barka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka da taro Allah ya saka musu alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.